Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai albarka na Farfajiya. Shiri na musamman da sabuwar tashar mu ta New Africa TV Hausa ta ƙirƙira domin al'umma, wanda zai dinga tattaunawa akan matsaloli da suka shafi harkokin siyasa ta nahiyar Afirka da ma sauran faɗin duniya baki ɗaya. Haka kuma shirin ba zai manta ba da wato wannan babban ɓangare na rayuwar al'umma, ko kuma mu ce wanda yake riƙe da kowace ƙasa, fanni na tattalin arziki. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri domin jin irin abubuwan da ya ƙunsa. Idan masu kallo da saurare ba su manta ba dai, a jiya shirin namu ya fara tattaunawa akan yanayin yadda cakwakiyar siyasa take gudana a nahiyar ƙasar Najeriya tare da baƙi na musamman. Yau ma kuma za mu ci gaba akan inda muka tsaya. Naku Abdulaziz Rabiu Zakariya Jika Liman dai, ni ne majagoran wannan shiri mai albarka. Baƙi mu, muna yi muku barka da shigowa. Da farko muna yi wa Baba Isa Abdulrazak barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkan ka dai.
Magatakarda na ƙungiyar ɗaliban Najeriya a ƙasar Sudan.
Barkan ka dai.
Masha Allah. Sai kuma bakon namu na biyu, wato Comrade Nura Musa Abdullahi, wanda aka fi sani da Idraki, tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban jihar Kano a ƙasar Sudan. Mu ne maka barka da shigowa wannan shiri a karo na biyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin bayar da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 002491834343688. Sai mun ji daga gare ku. Baba Isa, kai tsaye za mu so ka ɗora mana daga inda ka tsaya a jiya. Ka fara magana akan irin wani yanayi da 'yan siyasa kan yi a lokacin gudanar da zaɓe ko kuma a lokacin neman al'umma su dangwala musu ƙuri'a ko kuma su zaɓe su. Wato wani abu da ka siffanta da a yi sama zuma, ƙasa kuma maɗaci. Za mu so mu ji menene sama zuma kuma menene ƙasa maɗaci, sannan ta yaya 'yan siyasa kan yi amfani da wato ainihin hikima ko maganganu domin gina irin wannan abu wanda za su ruɗu al'umma da shi.
Masha Allah. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hakikanin gaskiya, jiya na fara magana akan abin da ya shafi kamfen na 'yan siyasa. Wato kamar yadda ka yi min tambaya cewa irin manufofi da irin alkawarurruka da 'yan siyasa ke yi lokacin kamfen.
Haka.
Hakika kowane ɗan siyasa idan ya fito siyasa, ya fito yana neman kujera kaza, kujera kaza. A kullum kwana da tashi tunani yake wai me zai shirya wanda zai jawo hankalin mutane, waɗanne irin maganganu zai faɗa musu waɗanda za su jawo hankalinsu su dawo zuwa gare shi. Wato sai wasu 'yan siyasa sai su riƙa amfani da ƙarya da gaskiya domin cimma burinsu, domin su ga sun kai ga Samun nasara.
samun nasara.
Shine na ce suna ɗanɗana wa mutane zuma, ƙasa kuma maɗaci.
To idan muka ɗauki zuma, muka ɗauki kuma maɗaci.
To misali,
menene abin da suke yi wanda ka kamanta shi da zuma?
Na'am.
Sannan kuma wani abu ne wanda yake biyo baya wanda shi kuma aka kamanta shi da maɗaci?
To alhamdulillah, kamar misali, ɗan siyasa zai amfani da irin matsalolinku ko da yake buƙata.
Wato al'ummar da yake buƙatar
al'ummar da yake buƙata su dangwala masa. Sai amfani da irin matsalolin da suke fama. Kamar idan ka ɗauka a rayuwarmu yanzu, kullum shekara 20 ko shekara 15 kowane ɗan siyasa yana zuwa yana yi mana kamfen ne da abin da ya shafi wutar lantarki. An san muna matuƙar buƙatar ta, bamu da ita. Yana yi mana kamfen ne da abin da ya shafi ruwan sha. An san muna da matsalar ruwan sha. Yana yi mana kamfen da abin da ya shafi harkar ilimi. An san muna da matsala akan harkar ilimi. Ana yi mana kamfen akan abin da ya shafi harkar tsaro. An san muna da matsala akan harkar tsaro. Saboda haka zai shirya maganganu akan abubuwan da ya san kun fi buƙata a lokacin da shi ke buƙatar ku. Sai ya zo ya yi ta daɗin baki, Saboda haka sai ka ga mutane hankalinsu ya dawo zuwa gare shi. Wannan ita ce irin zumar da suke amfani da ita, suke ɗosana wa mutane a baki domin a zaɓe su. Maɗacin kuma shine na farko, akwai abubuwan da shi ya san ya faɗe su ne, amma ƙarya yake.
Shi a karan kansa kenan.
Shi a karan kansa ya san ya faɗe su ne, amma ƙarya yake, ba zai iya cikawa ba. Matakin farko kenan. Sannan idan kuka riga kuka zaɓe shi, kuka haɗa masa ƙuri'u ya tafi, to shi kenan fa. Da idan ka zo ƙofar gidansa, ƙwanƙwasa za ka yi ka shiga, kai tsaye za ka same shi a falo. Ku zauna kuna hira da shi, kuna tattaunawa, yana tambayar ka me matsalolin al'umma, me al'umma suke so a yi musu. Amma daga ya ci, sai ka ga ganinsa, in ka ji an ce yana nan, in ka ji an ce ya zo, sai ka ga ganinsa akwai gate 10. Sai ka wuce, sai ka tsallake matakai guda 10, sai ka ga wancan, ka ga wancan, ka ga wancan, ka ga wancan.
Wato sai ka tsallake matakai guda.
Wannan fa idan ka ma gan shi kenan.
To baka ganin hakan duk yana da alaka da tsaro, tsaron lafiyarsa da sauransu, kasancewar yanzu shi wani shugaba ne a cikin al'umma?
Wannan yana da alaƙa ne da tsaron aljihunsa.
Ba na lafiyarsa ba kenan.
Ba na lafiyarsa ba. Da can ba shi da lafiyar, ai yana da lafiya. Da can ba masu kawo masa hari.
To amma da can ai bai zama wannan, bai samu wannan matakin da ya samu a yanzu ba. Mai yiwuwa ko saboda samun wannan matakin ya zama wani shugaba daga cikin shugabannin al'umma, dole a bashi tsaro, tsaron da zai tsare lafiyarsa da iyalansa da dukiyarsa, ya samu nutsuwa ta yadda zai gudanar da mulki na al'umma cikin nutsuwa ba tare da matsala.
Ai a lokacin da kake mulkin al'umma, in dai mulkin kake na gaske, to duk wanda ya ganka sai dai shi ma albarka ya gaba, ba mai neman ka da sharri. A lokacin da kake neman takara shine kake da abokanan gaba. Wancan yana neman abin da kake nema, wancan yana neman abin da kake nema, kun kai biyar, shida, bakwai. A lokacin ne idan wani abu zai same ka ake tunanin za a iya maka wani abu. A lokacin ne ya kamata a ce kana da kyakkyawan tsaro. A lokacin da ka zama shugaba, kowa abokin faɗan naka da abokin takarar taka ya ba da kai, ya sallama cewa kai ne shugaba.
Wato kowa ya aje kayan yaƙi.
Yanzu kowa ya ajiye kayan yaƙi, ba ka da abokin faɗa. Abokin faɗanka shine alƙawuran da kai wa al'umma. Idan ko ka biyo hanya hanya, ɗaya bayan ɗaya, kana warware waɗannan alƙawarurruka, to sai ka zama na mutane. Babu wanda zai nemi ya cutar da kai, babu wanda zai nemi ya zalunce ka.
Saboda ka cika waɗancan alƙawarurruka da ka ɗauka.
Saboda ka cika wannan alƙawari, ka zama adalin shugaba. Ba za mu ce ba wasu barazana ga harkar lafiya ka ba, kana buƙatar tsaro, amma mutum ne yake kai kanshi ya ɓoye inda mutane ba za su zo su same shi ba, ba za a takura masa ba, saboda ya muku alƙawarurruka, shi ya san lokacin da Yesu ba zai iya cika ba, saboda haka sai ya ɓoye.
Na'am. To ina ganin Dan uwa, bari mu karasa wajen comrade din.
Wannan shine.
Naga comrade yana ta abun nan, da alama ya ci ko jakarsa da Comrade, ka ji yadda dan uwa ya kwararo.
To, masha Allah.
Ko kana da wani ƙarin bayani akan abin da ya tattauna mana akai, ko kuwa mu shiga wani ɓangaren na musamman?
Eh, a gaskiyance maganar da ya ɗauko magana ce ta gaskiya. 'Yan siyasan mu, ko in ce masu 'yan siyasa waɗanda Allah suke takara har Allah ya ba su mukami, kafin su samu mukaman suna faɗar abubuwan da su kan kansu a zuciyarsu ba su da tabbas a cikin zuciyarsu. Sannan kuma ba su da masaniyar yaya ma za a yi su samu gwamnatin. Illa ba laifi ba ne ba, don a siyasa ana son daman a rayuwa ka zamanto tun kafin ka shiga al'amari a ce kana da manufa yinsa.
Na'am. Wato akwai wasu abubuwa da ka tsara in ka samu nasara.
Yawwa, a ce akwai manufofinka da za Ba laifi ba ne ka ja hankalin mutane akan manufa kaza, manufa kaza. Babban laifin matsalar shi ne tushen manufar shiga harkar neman shugabancin al'umma.
Tun a karan farko kenan.
Yawwa, idan da yawa ba a shiga da kyakkyawan niyya, to ita ce take bayuwa akan cewa Allah ya ƙi taimakonka saboda baka shiga dan shi ba. Ka shiga ne don wata niyyar ka, ana samun suna ko kuɗi a ciki. To don haka kai ma ka shiga ne da niyyar ka, ka sa jarinka a ciki. Tunda yanzu siyasar abin da ta koma, ɗauko kuɗinka ka sa, da laifin na farko tun daga jam'iyya sai mai kuɗi ake tsayarwa. Na biyu, al'umma aka zo secondary election, in baka raba kuɗi ba, ba za su zaɓe ka ba. Shi isa wannan abubuwan kowa da laifinsa. Ni ba na ganin laifin wa 'yan siyasa kaɗai.
Al'umma masu jam'iyyu suna da laifi, 'yan takarkari, shugabanni suna da laifi, sannan al'umma talakawa suna da laifi.
To kuma da tun Maganar jam'iyyu, idan muka kalli yanayin yadda zaɓen cikin gida ya gudana a ƙasarka ta Najeriya, yaya jam'iyyun suka gudanar da wannan zaɓuɓɓuka?
Ya rage wa talaka. Na'am. Na'am.
Shin jam'iyyun sun yi amfani da ƙwarewar masu ƙwarewa da suke a cikinsu wajen zaɓen mutanen da suka zamanto ane musu tunanin adalai ne, in sun samu nasara za su yi wa al'umma abin da suke buƙata koko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A gaskiyance da kuma zahirance, in ka tsaya ka duba abin a bisa idan kai perception a cikin yanayin siyasar cikin jam'iyyu da aka gudanar da kowace jam'iyya ta fitar da 'yan takarkarinta. Za mu fara daga kan manyan shugaban ƙasa haka. Daga jam'iyyar APC ta zaɓi mai girma Janar Muhammadu Buhari. A cikin tsarin constitution na jam'iyyar APC akwai zaɓen 'yar tinke, shine ƙato bayan ƙato da hajiya bayan hajiya.
Wato ai layi dogo.
Yawwa, sun kawar da zaɓen delegate. A ce delegate na shugabannin jam'iyya su za a delegating su zo su fidda wa da al'umma ɗan takara.
Wato waɗansu 'ya'yan jam'iyya, wakilai kuma na mutane.
Yawwa, bana sun canja abin, sun kawo congress, an zo an yi zaɓen ƙato bayan ƙato, an zaɓi mai girma Janar Muhammadu Buhari. Wannan za ka ce abu ne mai kyau da abar talaka ya zaɓi tun a 'yan jam'iyya kai 'yan cikin jam'iyyar APC, talakawa na ƙasa, kowa a zo wanda ya fi jama'a a zaɓe shi, saboda wannan ma zai fi kawo wa jam'iyyar goyon bayan mabiyanta sun zaɓi abin da suke so. Wannan an yi demokaradiyya. Amma ta inda APC aka samu matsala, ba su yi demokaradiyya ba mubasharatan, shine sun tsaye da kawai Muhammadu Buhari ne ɗan takara shi kaɗai. Dalili kuwa, wani wayo da suka yi wa al'umma, sai suka zabga uban kuɗi na takara na siyan fom. Wanda kai ba za ka je ka sa kuɗin ka ma ka siya ba. Shi ma ɗin Muhammadu Buhari sai aka shiga aka yi wani wasa da tunanin mutane cewa wasu al'umma suka haɗe wai suka sai wa Muhammadu Buhari fom. Wannan ba matsala ba ne don wani ya sai maka a Na biyu, in ka koma
To idan muka waiwaye tun a 2015, shekara ta 2015 ma siyan fom ɗin nan ba bai iya siya ba, sai siya masa akai. Yanzu ma kuma irin abun da ya faru kenan. Kana ganin cewa wancan ne na siye, wannan ba na siye ba ne ko kuwa?
A'a, ai na faɗa cewa wani mutum ɗaya sai ma ko wata al'umma ta sai maka fam, duk ba wannan ba wani abu ba ne ba. Amma yanayin sa kuɗin da aka yi mai karan uban tsada da ya sa, wanda shi ma kansa mai girma Janar Muhammadu Buhari ya yi challenging ɗin jam'iyya akan cewa gaskiya fam ɗin da aka sa ya yi tsada.
Shi a karan kansa ya kalubalance su.
Yawwa, amma Almuhim, waɗanda suka haɗu suka sai wa Janar Muhammadu Buhari fom ɗin takara, in ka tsaya ka dubi abin, za ka kawai an shirya wasan kwaikwayo ne. Dalili ba shi ya baye, za ga wancan a gwamna kaza ya je shi ma wai ya haɗo mutanensa sun sai mishi fom, gwamna kaza ya haɗo mutanensa su ma, ɗan majalisa kaza, haka haka ne. Wanda za ka ga asasiyan ba abu ne wanda za ka gamsu da shi an yi da kyakkyawan niyya ba. Sannan abu na biyu, in ka koma cikin jam'iyyar PDP da ta gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa, shi ma za ka ga zaɓe aka gudanar, shi ma a zahirance demokaradiyya ce. Amma a ƙarƙashin demokaradiyyar za ka ga menene? An shigo da abin da wanda ba ma demokaradiyyar, abin da demokaradiyyar ta yi nan nan abin ya nan.
Kenan akwai wani lauje a cikin naɗi cikin zaɓen da suka gudanar?
Dalili akwai lauje cikin naɗi. Laujen cikin naɗin shine kuwa an zo delegate ne suka aka yi delegating ɗin waɗanda za su fidda zaɓen ɗan takara. Akwai mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Bukola Saraki, Tambuwal, Bafarawa, akwai mai girma Atiku da dai sauran 'yan takarkar wajen 10. Idan ka tsaya bisa nazari, kai tahlilin yanayin siyasar da aka gabatar a wajen zaɓen nan da kuma abubuwan da ya faru bayan zaɓe, za ka ga cewa ita kuma jam'iyyar PDP kusan a duk 'yan takarkarar in za ka ɗauka ka bi wane ne wanda yake da alaƙa kyakkyawa da 'yan takarkarin da za a zaɓo shi ya zo ya kara da Muhammadu Buhari, wanda mai girma Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa na yanzu, yana da ɗimbin magoya baya a arewacin Najeriya.
Sannan kuma an ka koma ɓangaren kudu, musamman ɓangaren Yarabawa, yana da wasu manya masu faɗa aji da za su ba da ko umarni ne a zaɓi Muhammadu Buhari. To wanda da PDP kamata ya yi a ce delegate ɗin PDP sun tsaya sun buɗe tunaninsu cewa ba wai mu zaɓi wane ne mai suna ko mai kuɗi ko wani abu mai mukami ba, a'a, mu zaɓi ɗan takarar da daga arewa wanda zai zo ya dakushe wa Janar Muhammadu Buhari magoya baya wajen zub da ƙuri'a. Domin menene? Magoya bayan Muhammadu Buhari da yawa masu goyon bayan su, in ka duba, suna goyon bayan Buhari ne saboda shi ba a shugabancin da ya riƙe yana da abubuwan da ba za a ce mishi yana da alamar cin hanci da rashawa ba. To su zaɓo irin wanda ya yi siffantuwa da shi, wannan shine za a zo a buga a al'umma, a karaba kan al'umma, wanda duk wanda al'umma suka zo suka zaɓa, in al'umma talaka suna yi Muhammadu Buhari kyakkyawan zato, to PDP ma ta haka.
Haka ne za a fafata kenan?
Sun taimaki al'umma da kuma siyasar da za ta fi fafatawa. Amma in ka tsaya ka bi ƙarshe zaɓen, za ka ga cewa musamman da maganganu suke fitowa da kuma zahiran abubuwan da ake suke tafiya, za ka cewa zaɓe ne jam'iyyar PDP ta zo ta yi shi tun kafin a shiga a shirye yake.
To ina ganin kafin mu ji wannan shirin
Zaɓe ne aka zo aka fidda shi na kuɗi. Wanda ya fi kuɗi shi ya fi samun ƙuri'a, wanda ya yi na ƙasa da wannan, haka haka aka zo aka yi. Wanda za mu ce dai
Ka kwararo, bari mu je hutu kana mu da in yaso ka dora kan yadda ka tsaya.
Sai inna lillahi wa inna ilaihi
Jama'a masu kallon mu, kan ku sha'afa, kuna tare da gidan talabijin na New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya, sabon shiri da zai dinga tattaunawa akan al'amuran siyasa da kuma tattalin arziki. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ci gaba da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka na Farfajiya. Shiri na musamman da sabuwar tashar mu ta New Africa TV Hausa ta ƙirƙira domin ku al'umma, wanda zai dinga tattaunawa akan harkokin siyasa da kuma tattalin arziki, musamman a wannan nahiya tamu mai albarka ta Afirka.
Kai da ma faɗin duniya baki ɗaya. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, wannan shiri muna tattaunawa ne akan harkokin siyasa da ke faruwa yanzu haka a tarayyar Najeriya tare da baƙi na musamman waɗanda muka fara da su a jiya muka kuma ɗora da su a daidai wannan lokaci. Kada ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. Za kuma ku iya ɗaukar wannan lamba a jikin akwatin talabijin ɗinku da kuke kallon mu kai tsaye. A kuma da na dawo kanka. A ɗazu kasu kwana ka shiga wato ainihin bayani, sai kuma lokaci muka tafi hutun rabin lokaci. Ina fata yanzu ka sha ruwa kuma za ka ɗora akan inda ka tsaya mana.
Masha Allah.
Kana magana akan yanayin fitar da ɗan takara da babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta yi a 'yan kwanakin baya da suka gabata. Me kake ganin idan da jam'iyyar ta yi, ko kuma wani abu ne jam'iyyar ta yi shi wanda ya kamata a ce da ta yi wata 'yar kwaskwarima zai fi kyau ga al'umma da kuma ita karan kanta wannan jam'iyya?
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. A gaskiyance abin a zahiri yake ga duk wani ɗan Najeriya, musamman mai bibiya harkar siyasa, kai har wanda ma baya bibiya, wanda daga gida yake ji abubuwan. Ba za ka zo ka sa mai girma Atiku, Bukola Saraki, Tambuwal da sauransu, ga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine wanda duk talakawa suka fi mishi kyakkyawan zato.
A yanzu haka kenan ko
a cikin 'yan takarkarin PDP, wanda da delegate ɗin PDP sun tsaya sun bi cancanta. Cancanta guda biyu. Cancanta na farko, wa za mu ɗauko don mi saurin nasarar karɓuwa ga wajen inda mai girma Buhari ya fi ƙuri'a, mu kassara ƙuri'arsa can ɓangaren Yarbawa da Inyamurai, mu je mu rigima kawo ƙuri'u. To da sun ɗauko Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da tallan zai fi musu sauƙi.
Kana ganin idan sun kasa za a siya kenan?
Na ɗaya kenan. Yawwa, da zai fi saurin karɓuwa, musamman arewacin Najeriya. Sai suka yi kuskure, aka bi abin da mutane suke ta yawan faɗa, wanda a zahiri za ka iya tabbatarwa da haka cewa magana ce ta farashi, wanda a yanzu a matsayinmu na matasa muna fatan cewa insha Allahu duk ko manyan ba su gyara ba, mu mun taso da niyyar cewa siyasan Najeriya za mu yi ta faɗa kuma za mu shiga a dama da mu insha Allahu. Bayan karatuttukan mu cewa insha Allah muna da fatan mu canja siyasan Najeriya akan tafiya akan kuɗi. Siyasan Najeriya kullum ta tafi daga cikin gida har wajen gida. Primary election sai ka je kana bin shugabannin jam'iyya kana zube musu kuɗi. Secondary election sai ka zo talakawa ana raba wa talakawa kuɗi sannan za su zaɓe ka. Talaka kuma wai daga baya, bayan an bashi kuɗi ranar zaɓe, 1,000, 2,000, ₦500, ya zo ya yi zaɓe, wai daga baya kuma ya zo yana ƙorafin bai ga aiki ba, wane sai ya canja shi. Wanda zai je ya ƙara ɗaukowa shi ma fa kuɗi zai zo ya bashi. To a wannan gabar yana da kyau al'ummar mu Najeriya, musamman talaka masu jefa ƙuri'a. A baya PDP ta yi shekaru wajen 16 tana mulki. Har yanzu tambayar da zan wa al'ummar Najeriya, har yanzu mun fita daga matsalar wuta lantarki? Har yanzu mun fita daga matsalar ilimi ya wadace mu, lafiya ta wadace mu, tsaro ya wadace mu? Me yasa? Yau da muna zaɓar mutanen da suka cancanta, tabbas insha Allah ba za mu shiga wannan halin da muke ciki ba.
Duk da cewa an kwashe tsawon shekaru ana mulkin nan na demokuraɗiyya.
You see, Demokradiyya. Sannan yanzu an dawo wata mun canja shugabanci, mai girma Janar Muhammadu Buhari ya dawo, wanda shi alhamdulillah za ka yi kyakkyawan zato cewa ba wai an zaɓe shi ne an raba wa al'umma kuɗi ba, a'a, matsalolin da suka faru a lokacin Jonathan su suka bayi cewa al'umma suka gaji suka canja. Amma na mai tabbatar ma talaka fa wai ba ya zaɓo mai girma Muhammadu Buhari ba ne ba wai saboda wai cancanta a 2015.
To me dalilin zaɓarsa?
Yawwa, alhamdulillah, wuya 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 ita ta sa cewa ana kashe mutane, ba ciniki, ba kaza ba kaza, sai wannan ya haifar da cewa da kuma Allah ya kawo dolan za a zo a zaɓi mai girma Muhammadu Buhari.
To yana ganin in ya zaɓe shi zai samu ƙarshen wannan wahalar ne koko?
In ka tsaya ka duba cewa manyan Najeriya duk da suka goya wa mai girma Muhammadu Buhari, da suna goya mishi baya? Tambaya, a baya da ya yi takara a APP, ya takara a ANPP, ya takara a CPC, sun goya mishi baya?
A wannan lokaci suna cikin jam'iyyunsu, amma a wannan lokaci an yi haɗakar jam'iyyu ne.
Ba su goya mishi baya ba.
Baka tunanin haɗakar jam'iyyun ce ta sa suka goya bayansa?
Suna cikin jam'iyyunsu. Yanzu 2015 din ba suna cikin jam'iyyun nasu ba suka fito suka goya mai girma Muhammadu Buhari takara baya ba?
To kuma da baka ganin cewa ko suna tunanin suna da wani abu da za su iya kawo talakawa sama da shi mai girma shugaban ƙasa?
Amsa ɗaya duk ɗaya ce, kamar yadda na gaya maka, talakan Najeriya ya ga uwar bari, wuya ta sashi ya zaɓi Buhari. Haka zalika su ma wayancan manyan abin da suka duba cewa idan suka bari Jonathan ya wuce, su ma suna cikin haɗari. Ba wai fa dan duban wai al'umman ne, Allah ne ya kawo haka, dolan sai an dubi al'ummar da kansu. Amma da sun san cewa kawai iya talakan Najeriya shine zai kasance cikin wannan azabar, to da yawa ba za su zo, da yawa ba za su yi haka ba. Wanda a yanzu halin da ake ciki da mai girma Janar Muhammadu Buhari ya Allah subhanahu wataala ya bashi shugabanci, za ka ga cewa manyan duk wanda ya ga cewa ba zai samu wani abu a waje ba ya kama gabansa. Wannan yanan dan PDP wanda ya ga ba zai samu a PDP ba ya dawo APC, dan APC ya dawo ina? PDP. Amma a cikin sun tabbas akwai wanda jam'iyyar APC da kankin kanta da kuma sakacin gwamnatin mai girma da sakacin uwar jam'iyya da kuma mai girma shugaban kasa ya bari wa'annan mutanen suka kubuce mishi suka koma wata jam'iyyar adawa.
To ina ganin daga wannan juyin wani 'yan masu ɗin da ka kawo mana wanda 'yan siyasa suke yi, za mu koma wajen sakatare, babban sakatare magatakarda.
Masha Allah.
Ka je da ɗan uwa ya kwararo. Idan muka kalli yanayin yadda ake ta cece kuce musamman a kafafen sadarwa na zamani kamar su Facebook, Twitter, YouTube, Badu da dai sauransu, akan cewa jam'iyyar PDP ta gudanar da zaɓen cikin gida, amma akwai maganganu da suke fita akan cewa wa'annan 'yan takarkarin sun yi amfani da kuɗaɗe wajen neman wannan takara ta cikin gida tun kafin a zo takara ta gama garin al'umma. Shin kana ganin taɓarɓarewa da kuma wato ainihin harka ta cin hanci da rashawa baya ga gwamnatoci har 'yan siyasa ma sukan yi ta kuma kafin ma a zo zaɓen gama garin al'umma, ya kake kallon wannan al'amari a ƙasarka ta Najeriya?
To, masha Allah. Idan muka ɗauki harka ta siyasa a mahanga ta ilimi, siyasa aiki ne. Misali, kamar wanda ya yi karatu zai je ya tashi da safe ya tafi ofis ɗinsa aiki. Kamar tela da ya koyi sana'a zai tashi ya tafi shagonsa ya je ya ɗinki. Kamar direba mai tuƙin mota zai ɗauki motarsa da safe ya tafi neman kuɗi. Haka siyasa take. Idan ka ga ka fi sha'awar siyasa ne, neman public office, to sai ka zo ka tsaya ka nuna mutane kanka su zaɓe ka. Sai ka je ka wakilce su, tunda ba za a zauna babu shugabanci ba. Wannan shine siyasa. Amma a yanzu mu ba akan wannan muke tafiya ba. Abinda muka ɗauki siyasa shine idan kana so ka yi kuɗi cikin kwana ɗaya wanda jikokinka har na 10 za su zo suna ci bai ƙare ba.
Wato kuɗaɗe masu yawa lokaci guda ba tare da ɗaukan wani lokaci ko wahala ba.
Kuɗaɗe masu yawa. Ba wahala ba, to ka shiga siyasa. Wannan zaɓe da aka yi na jam'iyyar PDP na fitar da ɗan takara misali, ai idan ka lura ba wai PDP kawai wasu mutane suka ware suka zo suka zaɓi Atiku Abubakar ba. Mutanen da Kwankwaso yake ji cewa misali mutanensa ne, mutanen da Bukola Saraki yake ji cewa mutanensa ne, mutanen da shi Tambuwal yake jin cewa mutanensa ne, shi ma Dogara yake jin cewa mutanensa ne. Kowa ya zo da ƙwarin gwiwa cewa mutanensa za su zaɓe sa.
Amma da suka zo, kowa ya ba da irin nashi cin hanci da zai iya bayarwa. Su waɗannan mutanen da shugabanninsu suke ganin suna da su za su iya zaɓen su. Da mai girma Atiku Abubakar ya zo, kamar yadda ake faɗa, ya fito da kuɗi, ya ba su kuɗi, kuɗi mai yawa. Gaba ɗaya sai suka ajiye waɗannan shugabannin nasu a gefe, sai suka zaɓi Atiku Abubakar, suka rufe idanuwansu ba tare da duba cewa wai Atiku Abubakar yana da quality, shin ya cancanta, shin me ya kamata ya yi, shin me yake faruwa. Kawai abin da suke gani, wannan kuɗaɗe da ya ba su ya rufe musu ido. Ina tabbatar ma daga cikin waɗannan mutanen, wannan kuɗin da Atiku Abubakar ya ba su, daga cikinsu akwai wanda yanzu ya kashe nasa.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, sisi naira ba za ka samu ba, ya kashe.
To bari mu dawo.
Ya ba shi, kafin ka karasa, ya kashe kuɗin, ya ba shi dama ta shekara 4 mai bi shekara 5, ya siyar masa ita a cikin kwana ɗaya. Wanda da ya yi dogon tunani, da ba zai karɓi kuɗin Atiku Abubakar ba, ko kuma na Bukola Saraki da ya karɓa, zai tsaya ne tunani, ya duba ya gani, ya siya wa kansa future, ya siya wa waɗanda ya zo wakilta a wajen future, ya musu zaɓe wanda yake ya dace.
To kafin mu ji wannan gobe da ake ta so a siya wa kai da kuma sauran 'yan uwa, bari mu je hutu mu dawo.
Masha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna cikin shirinmu na Farfajiya, wanda muke tattaunawa akan harkokin siyasa da ke faruwa a tarayyar Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Ta jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Farfajiya. Sabon shiri da tashar mu ta New Africa TV Hausa ta ƙirƙira domin tattaunawa akan al'amura da suka shafi harkokin siyasa da kuma tattalin arziki, musamman a wannan nahiya tamu ta Afirka, kai da ma faɗin duniya baki ɗaya. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, yau shirin namu yana tattaunawa ne akan irin harkoki da suke faruwa na siyasa a tarayyar Najeriya, wanda kuma mun fara shi a jiya muka kuma ɗora a wannan rana. Za mu ci gaba.
A Baba Isa, ka fara bayani ko mu ce jawabi akan yanayin yadda a harkokin cin hanci da rashawa, ba ma wai a cikin gwamnati ba ko a tsakanin al'umma, a karan kan shugabanni masu neman takarkaru, hakan na faruwa, irin matsalolinsa da kuma irin abubuwan da ya kamata a yi. Za mu so mu ji yadda abin zai kasance.
To alhamdulillah, maganar da nake ɗazu shine cewa kuɗi da Atiku Abubakar ya fito ya bayar, hakika talaka da zai tsaya ya ɗauko Muhammadu Buhari ya ajiye a gefe, ya ɗauko Atiku Abubakar ya ajiye a gefe, ya auna su a mizani, ya auna ayyukansu, zai fitar da wanda yake shine nagari.
To ina ganin, Baba Isa, baka ganin ko waɗancan wato ainihin wakilai da suka zaɓi shi mai girma Atiku Abubakar, ko sun yi duba da irin shekaru 8 da ya yi a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, ƙila akwai wasu abubuwa da ya kawo na ci gaba a ƙasar ta Najeriya wanda suka kalla suka ga cewa idan ya kuma dawowa a yanzu zai iya kawo abin da ya fi haka?
Wannan abin da nake so in tabbatar a nan shine babu abin da suka gani, wannan kuɗin kawai suka gani.
To idan har ya tabbata cewa sun kuɗin, na'am.
ina zuwa Domin aikin da Atiku Abubakar ya yi a lokacin da yake a baya, da za su tsaya su duba wannan lokacin, da hakika ba za su karɓi kuɗinsa ba, ko kuma za su canja ƙuri'unsu zuwa wani ɗan takara.
Atiku Abubakar kusan shi ne mataimakin shugaban ƙasa da ya fi kowane mataimakin shugaban ƙasa samun dama tun da aka kwaci 'yancin kan Najeriya a shekarar 1960 har kawo yau. Baka ganin wannan dama da ya samu cikakkiya a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, kuma ya samu dama a hannunsa, ya yi amfani da ita wajen yin wasu ayyuka da kuma yin wasu abubuwa wanda a yanzu al'umma suka ga ya dace su dawo da shi, kamar yadda shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi mulkin Najeriya na watanni 20, shekaru 32 bayan wancan mulki da ya yi, al'ummar Najeriya suka ga ya dace su dawo da shi saboda abin da ya aiwatar a wancan lokaci na watanni 20. Za ka kwatanta wanda ya yi mulki na watanni 20 da wanda ya yi na shekara 8?
Yanzu misali,
Na'am.
wani aiki ne wanda mai girma Atiku Abubakar ya yi a baya wanda misali zan iya ganin shi har in yi amfani da shi har in zo in ba shi ƙuri'a? Fagen namu ba fage ba ne na misali ja in ja na siyasa, amma dai abin da nake so in nuna wa mutane shine jam'iyyar PDP ta fidda ɗan takara, ga hanyoyin da suka bi suka fidda ɗan takara. Jam'iyyar APC ta fidda ɗan takara, ga hanyoyin da jam'iyyar APC ta bi ta fitar da ɗan takara. Wannan kaɗai ya isa ya nuna wa mutane cewa wace jam'iyya ce ya kamata in zaɓa, wace jam'iyya ce mai kishinmu, wacce ce za ta ci gaba da taimaka mana, za ta ci gaba da yi wa mutane al'umma. Wannan jam'iyya kuɗi suka fito, babu ɗan takarar da bai ba da kuɗi a cikinsu ba, kowa ne ma yake siya wannan kujerar. Kana nufin zan je in zuba kuɗi na a kasuwa in zo in ƙi neman kuɗi?
Mai yiwuwa Mai yiwuwa wannan kuɗin da suka fitar, in har ya tabbata sun fitar da shi ne domin wasu manufofi da suke da su na kawo ci gaba a al'umma da kuma kawo sauyi na ganin yanayin yadda tafiyar take ta yanzu.
Kowa jari ya zuba.
Wasu na tunanin cewa shugaba Muhammadu Buhari tafiyarsa tana yin, gwamnatinsa na yin tafiyar hawainiya. Wasu na ganin cewa tun da ya zama shugaban ƙasa ga abubuwa da ya kamata a ce an yi ba a sami yinsa ba. Masu sukar gwamnati ta ɓangaren cewa tafiyar hawainiya take yi su suka fi yawa. Baka ganin ko irin wannan abin ne yasa wa'yancan suka fito da ƙarfi domin su kwaci kujerar, domin gyara wancan matsaloli da ake ƙoƙarin samu?
Tambaya kamun tambaya cikin tambaya, amma bari in amsa wannan sai in da kan wannan. Abu na ƙarshe da zan ce akan maganar takara, mutane kowa ya zube PDP ya zube APC, ya zauna ya hisabi ya gani suwaye suke kan hanyar kawo al'umma ci gaba, suwaye suke yi wa karan kansu, suke siya da kuɗi saboda idan sun zo su wawure muku, su wawashe muku kuɗi, suwaye suke ƙoƙarin kawo gyara a ƙasar Najeriya. Wannan kenan, ba na yi hukunci ba ne, amma mai hankali mai tunani ya zauna ya duba sai ya hukunci. Sai kuma maganar tafiyar hawainiya da gwamnatin Buhari ake cewa tana yi, misali sun zo da ƙarfi ƙarfinsu saboda su ƙwace wannan kujerar. Bari yi amfani da maganar shi Janar Muhammadu Buhari da ya ce Ya ce an ce Baba go slow, Baba go slow. Ya ce su waɗanda suke gudun shekara 16 ina suka je? Duk sun wawashe, sun wawushe asusun ƙasar. sun ɓoye, sun kai gidaddajinsu.
Idan ka kalli An ce kunne ya girmi kaka. In muka duba shekara ta 1999 zuwa yau, shekara 19.
Kafin ka
Shin yadda Najeriya take a wancan lokacin haka take a yanzu? Ai za mu ga ta caccanza. A iya cewa ba su yi wani abu na a zo a gani ba kuwa?
Ai in gaya maka, tun daga shekara ta 1999 har zuwa shekara 2015, Najeriya ba wani canji da aka samu na harkar shugabanci na siyasa.
To amma abubuwa na more rayuwa, gine-gine, titina da sauransu.
Bari in kai ka. Bari in kai ka. Abin da na sani a da na san wutar lantarki, muna yin shekara 10 wutar lantarki tana kwana 2, tana kwana 5, sati ba a ɗauke wuta ba.
Akwai ta ba a ɗauke ta ba.
Akwai ta ba a ɗauke ta ba. In kuwa an ɗauke ta, za ga ta dawo nan da nan.
Ba tare da jimawa ba.
Ba tare da jima ba. Amma tun daga wannan lokacin muka riƙa samun matsalar wutar lantarki, ba abin da muka samu. Duk idan ka duba ayyuka da kake da na manya-manyan asibiti da kake da su, manya-manyan jami'o'i da kake da su, idan ka duba a Najeriya duk gwamnatocin baya suka yi kafin 1999. Waɗanda aka yi daga shekara 1999 zuwa yanzu, in ka duba an yi, amma ba su kai 1% na abin da ya kamata a ce an yi ba. Wannan kenan. Sannan idan ka ɗauki Najeriya nan gabaki ɗayanta, zan dawo kan Baba Gosulo. Idan ka ɗauki Najeriya nan gabaki ɗayanta, cin hanci da rashawa babu inda bai shiga ba. Lungu da saƙo. In ka shiga harkar gwamnati ya shiga, harkar kasuwa ya shiga, harkar ilimi ya shiga, harkar lafiya ya shiga. Babu inda harkar cin hanci da rashawa bai shiga ba. Shin Buharin nan, Muhammadu Buharin nan da ake cewa rai ɗaya ne, amma yana da madafun iko. Madafun ikon nan kuwa wakilci ya tura, ba shi ne da kansa a wurin ba. Wakilci ne. Duk abin da kuwa za ka wakilta mutum, ba kai za ka yi da kanka ba. Ba lalle ne ka samu abin da kake so 70% ba ko 60%.
Wato sai abin da ka gani.
Yau Najeriya nan, idan da Janar Muhammadu Buhari ne shi kaɗai ya kasu kamar guda 100 ko 200, na tabbata cikin wannan shekara hudun da aka bai wa Muhammadu Buhari sai Najeriya nan ta canja. Amma shi shi kaɗai ne rai ɗaya, wakilci yake da a ko'ina. Shin don me ba zai bi abu daki-daki ba? Dole a bi abu daki-daki, a yi ɗaya bayan ɗaya a hankali. In Allah ya taimake mu, shekara 15, shekara 20, shekara 30, sai mu ga mun samu gyara.
To tafiyar lankanji ɗin kenan da gwamnatinsa take yi ba laifi ba ne?
Amma yanzu Ba laifi ba ne, gyara ne. Wannan tafiya a hankalin, idan muka yi wannan gaggawar, aka zo aka yi mana gini kawai, aka faro ta sama aka ce an gama gina mu shiga, aikin banza ne. Dole a yi mana foundation mai kyau a ƙasa, a ɗauko gini yana tafiya yana tafiya har a kawo matsaya. Idan ka duba ƙasashen da suka shiga matsala suka gyaru, shin a shekara 4 suka gyaru? A shekara 8 suka gyaru? Sun ɗauki shekara 20. In ka ɗauki Malaysia, Mahathir Muhammad ya zo ya yi mana bayani, ya yi mana lecture. Shekara 20 da nawa ya ɗauka yana shugabancin Malaysia kafin ya samu kan ƙasar. Da bakinsa yake faɗa mana. Yanzu yana shekara 80 da wani abu, 82. An sake zaɓarsa prime minister na Malaysia.
Na ƙasar.
Na ƙasar, saboda sun san me yake. Ya ce shekara 2 zai iya ajiye ƙasar. Wannan magana gyara fa, ka ajiye Muhammadu Buhari a gefe, ka ɗauko Atiku Abubakar ko ka ɗauko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ko NPDP ranka ta kaf, ka tattaro su, ka ba su ƙasar, ka cire musu zuciya ta PDP ko ka cire musu kowane irin zuciya, ka kawo musu zuciya mai kishin al'umma, ka dasa musu, su ce gyara ƙasar za su yi. Wallahi sai sun bi abu daki-daki, kuma sai ya ɗauke su shekara 30, shekara 40 suna gyara, ba su kai inda suke so su tsaya ba. Shekara 8 ba za ta gyara Najeriya ba. Shekara 16 ba za ta gyara ba wallahi.
Maga takarda, ina ganin ina baka saka su kwani mana filin gaba ɗaya, ga kuma kwamar bakinsa sai motsi yake.
Wannan shine Dole a bi abubuwa a hankali Har mu kai ga inda muke so mu kai.
Daki daki. To shi kenan, da wannan kariya da ka ba wa shugaban Muhammadu Buhari, bari mu tsallaka wajen Comrade.
Masha Allah.
Comrade, idan muka kalli yanayin harkar siyasar dai har yanzu, tunda akan ta muke magana, muka kuma duba yanayin yadda zaɓen cikin gida ya gudana a jam'iyyu manya-manya guda biyu na APC da kuma PDP. Jam'iyyar APC ta zaɓi shugaban Muhammadu Buhari a matsayin ɗan takarar da zai kuma neman shugabancin ƙasar a karo na biyu. Jam'iyyar PDP ta zaɓi mai girma Atiku Abubakar a matsayin wanda zai fafata da shugaban Muhammadu Buhari domin ganin ya kawo wannan kujera. Idan muka kalle su su biyu, waɗanda su ne suka fito daga cikin manya-manyan jam'iyyun adawa guda biyu a cikin guda 20, in muka ɗebe guda 18, shin akwai wasu abubuwa da suka fito da su wanda suke son su wato ainihin ja hankalin talakawa da shi, ko kuma kowanne da menene ya yi wa kansa ado wanda yake son talakawa su zaɓe shi saboda waɗannan abubuwa, wanda in Allah ya bashi wannan kujera zai mayarwa da wato ainihin talakawa alkawarin da ya ɗauka da kuma wato ainihin gina musu rayuwa kamar yadda ya yi alkawari lokacin da yake neman takara?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakanin Janar Muhammadu Buhari, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ɗan takara PDP mai girma Atiku, idan za ka ɗauko su ka ce kamar meye manufarsu da suka zo wa al'umma, duk za ka ga manufofinsu ƙwaya ɗaya ne. Dalili na kuwa, duk tsofaffi ne, wannan 72, wannan 75. To da ba don ma mu al'ummanmu na Najeriya har yanzu 'yan siyasar mu ma ba su waye a cikin siyasar ba, me zai sa ma mu ringa tsaya mu wai ɗan shekara 75 da wani abu mu ringa zaɓa su?
To amma ya an ba wa samarin dama ko?
Dalili kuwa, alhamdulillah, akwai jam'iyyu da yawa, kusan 20 da INEC ta fitar. Akwai 'yan takarkari da yawa. Duk in ka bi 'yan takarkarin, waye saurayi, waye saurayi? Sannan kuma a cikin 'yan takarkarin akwai abin da na duba yake bana ya ɓata min rai, musamman mu yankin mu arewa, rashin fahimtar dama a cikin siyasa da mecece siyasar da amfanin siyasa. Har yanzu ba mu waye ba, illa surutai kawai.
To kamar wani
Mutum huɗu ne, mutum huɗu ne wanda za a gansu musulmai a ciki 'yan arewa, amma duk sauran Kiristoci ne suka fito takara, wanda demokaradiyya ta ba su 'yanci, amma mu mutanen mu har yanzu a waje ɗaya ke, ba mu zo muna abin nan muna taka. Daga mai girma Buhari a APC, sai Atiku, sai wane ne a wata jam'iyya ni da ban ma san sunansu ba, ƙwaya bin ba riƙe sunansu ba. Amma dai mu koma kan cewa manufar tambayar ka tana nunin cewa tsakanin mene manufar Buhari da shi mai girma Atiku. In ka ɗauka manufar da Buhari ya ɗauko a jam'iyyar APC a 2015, yana cewa zai wa al'ummar Najeriya, har yanzu dai ita yake ƙara maimaitawa, wanda kamata ya yi mai girma shugaban ƙasa ya fara tsaunawa da yana da tim na 'yan siyasa ƙwararru, ya tsaya ya duba cewa shin wani alƙawarruka ne a baya wanda a yanzu na zo na cika su? Wannan no need ma ka ɗauko su ka ƙara maimaita su. Shi yasa na gaya ma tsofaffi ne 'yan takarkarin. Shi yasa tsoho dole shi tunaninsa na yadda na baya shi zai ta kawo maka a na yanzu, kuma yanzu zamani ya juya. Na farko kenan. Kamata ya a ce yanzu su tsaya su dubi cewa al'ummar Najeriya me suke buƙata, me za mu isarwa da mutane. Na farko kenan. Amma duk abin da yake faɗa a baya shine yanzu yake maimaita. Wanda in ka ɗauko su a kaso 100, kaso 90 menene ya zo ya tabbata?
Comrade, ka
Illa ma wani abu da wurwura da aka tsaya ana yi.
Lokaci na ɗaga mana hannu.
a Corruption, wanda al'ummar Najeriya, tabbas Najeriya tana buƙatar a yaƙi cin hanci da rashawa, amma menene a tsaya a waje ɗaya a yi ta dawurwura? Kamata ya a ja layi.
To comrade, kafin mu ja layi nan, mu ma za mu ja layi.
Sannan ka koma kan mai girma Atiku.
In Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, gashi mun kwararo a cikin shirin namu. Bakin namu dai har yanzu jakarsu ko rabi ba a shiga ba, gashi kuma lokaci ya mana halinsa.
Ba yadda muka iya, haka za mu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan lokaci. A madadin ɗaukacin abokanan aiki masu ɗaukar hoto, masu sarrafa wato ainihin hoto, masu haɗa sauti da ma wanda ya haɗa mu da tauraron ɗan adam, sai kuma jagoran shirin Malam Umar Isa Alfaruk, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin da kuma bakin namu na wannan rana, wato Malam Baba Isa Abdulrazak, sakatare na ƙungiyar ɗalibai na jihar Kano. Ai sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Comrade Nura Musa Abdullahi Idraki, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum.
Naku Abdulaziz Rabiu Jikan Liman nake muku fatan alkhairi. Ku tara a gobe daidai wannan lokaci domin jin ci gaban wannan shiri namu mai albarka na Farfajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani makon.